Ransu sun kuma yi wa mutum 15 yankan rago a jihar Neja. 'Yan bindiga sun afka wasu garuruwa a jihar Neja sun kuma tafka mummunan ta'adi. 'Yan bindiga sun ƙona mutum 10 da ransu sun kuma yanka wasu, sannan sun sace mata. James Jagaba, sakataren ƙaramar hukumar Munya, ya maganta akan mummunan harin. Wasu mutane da makamai da ake zargin 'yan fashin daji ne sun ƙona mutum 10 da ransu a garin Cikuywa da ke mazaɓar Sarkin Fawa a ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja. 'Yan bindigan sun kuma sace mutane bakwai yayin harin, kamar yadda Sahara Reporters ta rawaito. Rahoton na Sahara Reporters ya ce sakataren ƙaramar hukumar Munya na jihar, James Jagaba, ya ba da labarin abin da ya faru, inda ya kira shi da mummunan lamari. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun kuma tafi ƙauyen Shafi a mazaɓar Sarkin Bawa, inda suka yi wa mutum bakwai yankan rago yayin da sauran mutanen suka tsere. Ya ƙara da cewa sun kuma kashe mutum bakwai a Gwagwafe. Ya ce 'yan bindigar sun ƙone gidaje da dama yayin da suka ƙona mutum 10 da ransu, sun kuma sace mata bakwai, sun yanka wasu. A hanyarsu ta zuwa aika-aikar sun haɗu da wasu mutum biyu da abin hawansu ya lalace, sun kuma tsaya sun kashe su, sannan kuma suka ƙona motarsu, yayin da hakan ya ba wa wasu mata guda uku damar guduwa daga hannunsu, sannan su kuma suka yi awon gaba da bakwai. Mun samu labarin abin da ya faru ne daga bakin mata ukun da suka tsere, kuma har yanzu babu wacce take cikin hayyacinta. An gano cewa 'yan bindigar na cin karensu babu babbaka saboda an toshe hanyoyin sadarwa da aka yi da ya shafi sassan wasu garuruwa. James ya ce, an faɗa mana an yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro, amma hakan bai yiwu ba saboda babu layin sadarwa na ƙaramar hukumar Manyo tsawon kwanaki. Mutane da dama ba su samu damar sanar da jami'an tsaro ba ko kuma wata ƙaramar hukuma da take kusa da su. A ƙaramar hukumar kuma saƙon bai zo mana ba da wuri ba, don haka ba mu iya samun jami'an tsaro ba. Duk da kana muke zuwa muku da wannan ƙarshen jawabi nasu, ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Sai yanzu.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a
Tsohon sarmayin amarya ya aike sabon angon ta hotunan ta na lalata, aure ya mutu a daren farko. Tsohon sarmayin ya haddasa mutuwar auren tsohuwar budurwarsa a daren ɗaurin aurenta. Angon ya miƙa wa amaryar tasa takardar saki ana cikin shagalin biki. Amaryar ta ce ta yi watsi da tsohon sarmayin nata ne saboda ta gano ba su dace da juna ba. A daren farko aure ya mutu yayin da ake tsakiyar shagalin biki, lokacin da ango ya samu saƙon hotunan amaryarsa tsirara wanda tsohon sarmayin ta yi mata a shekarun baya kafin su haɗu. Shafin Lisa ya rawaito cewa ana tsaka da shagalin bikin ne ya samu wasiƙa ta katin memori da wani ya turo masa yana zargin amaryar tasa da mutuniyar banza. Hakan ya sa angon ya harzanta ɓallewa da kallon abin da ke cikin memorin. Angon ya shiga ɗaki inda ya gano wani tsohon sarmayinta ne ya aiko da saƙon cike da hotunansa na biɗala. Wannan abu bai yi wa angon daɗi ba, shi ma kuma a nan take ya yanke shawarar kawo ƙarshen shagalin bikin. Kai tsaye angon ya danna mata saki uku. Daga baya amaryar ta bayyana cewa lallai sun yi soyayya da tsohon sarmayin nata, amma daga baya suka fahimci ba su dace da juna ba. Sai ta yanke shawarar watsi da shiya tunda iyayenta sun sama mata wanda ya dace da ita. Ta ƙara da cewa tsohon sarmayin nata ya buƙaci ta kawo ziyara gidansa ana saura 'yan kwanaki a ɗaura aurenta, ta yi banza da shi. Ta ce ba ta son sake maimaita irin abubuwan da ta maimaita a baya saboda tana son ta fara sabuwar rayuwa da mijinta. Ashe wannan abu bai yi wa tsohon sarmayin nata daɗi ba, inda ya fara tura mata a shari'a kuma ya alƙawarin tona mata asiri, wanda daga ƙarshe ya saki faifan bidiyon iskancinta. To a nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Nasara da ikon Allah. Sojoji sun hallaka 'yan fashi guda 394 tare da 'yan ta'adda 85 a cikin makonni 3. Hedikwatar tsaron ta bayyana irin nasarorin da rundunar sojojin Najeriya ta samu a faɗin ƙasar nan cikin makonni 3 da suka shuɗe. Hedikwatar dakarun sojojin Najeriya Ta ce sun hallaka 'yan fashin daji guda 394 tare da 'yan ta'adda 85 a hare-hare daban-daban ta sama da ƙasa da suka ƙaddamar. Hakanan kuma ta ƙara da cewa dakarun sun ƙwato makamai da dama har da bindigogi ƙirar AK-47 da alburusai da dai sauransu. Hedikwatar tsaron Najeriya ranar Talata ta bayyana cewa jami'an sojoji sun sheƙe 'yan fashi guda 394 'yan ta'addan Boko Haram ISWAP a operation daban-daban a cikin makonni 3 da suka gabata, kamar yadda Punch ta rawaito. Hedikwatar ta ce an hallaka 'yan ta'addan ne a ƙauyukan jihar Borno, yayin da 'yan bindiga suka gamu da ajalinsu a hannun sojoji a jihohin Kaduna, Kano, Zamfara da Taraba. Muƙaddashin daraktan watsa labarai na DHQ, Brigadier Janar Bernard Onyeuko, shi ne ya bayyana haka a wurin taron neman labarai game da ayyukan sojoji daga 2 ga watan Satumba zuwa 30 a hedikwatar da ke Abuja. Ya ce 'yan ta'adda da 'yan fashi kimanin 105 ne da waɗanda suke haɗa kai da kuma masu garkuwa da mutane suka shiga hannu. Ya ƙara da cewa aƙalla 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP guda 2,783 tare da iyalansu sun miƙa wuya ga sojoji a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Onyeuko ya bayyana cewa sojoji sun ƙwato makamai kala daban-daban daga hannun 'yan ta'addan da 'yan fashi a cikin wannan lokacin. A jawabinsa ya ce duka ga baki ɗaya an kashe 'yan ta'addan ISWAP da Boko Haram, an kuma kame 'yan ta'addar da waɗanda suke haɗin gwiwa 43 a hare-hare daban-daban, an kuma ƙwato makamai da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47, SMG, Sharke 21 da alburusai. A Zamfara da Kano sojoji sun hallaka 'yan bindiga 47 tare da kame 'yan leƙen asiri da masu tallafa musu da kuma waɗanda suke haɗin gwiwa da dama. Daraktan watsa labarai na DHQ ya bayyana wurare da dama da adadin 'yan fashi da 'yan ta'adda da jami'an sojoji suka sheƙe a cikin mako 3, kamar yadda Punch ta rawaito. Duka duka anan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jami'an 'yan sanda a Zamfara sun yi nasarar kama 'yan bindiga guda 69 da masu haɗa baki da su. A ranar Lahadi rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta kama 'yan bindiga guda 21 a jihar. Har ila yau ta kama kuma masu taimaka musu guda 69 sakamakon sintiri da binciken da suka yi a watan Satumba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ASP Muhammad Shehu, ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau. A ranar Lahadi rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addaba jihar tare da masu taimaka musu guda 69 duk a cikin watan Satumban nan. SP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda yake lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shi'uman 'yan bindiga guda biyar da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a rufe. Kamar yadda Bangon Tarwaito ya bayyana cewa tun bayan da gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya samar da dabarun kawo ƙarshen rashin tsaro a jihar, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun ci gaba da bin hanyoyin kawo ƙarshen 'yan bindiga da sauran miyagun mutane da ke jihar. Sakamakon yadda jami'an tsaro suka jajirce kuma suka dage, an samu nasarori da dama, don yanzu haka an hallaka 'yan bindiga, sannan kuma hari da kashe-kashe da garkuwa da mutane duk sun ragu a wannan watan da ya gabata. Hanyoyin da gwamnan ya samar daga dakatar da 'yan bindiga daga samun abinci, man fetur, magunguna da sauran ababen bukatun rayuwarsu. Har yanzu haka an dakatar da biyan kuɗin fansa sakamakon tsaron da gwamnan ya sa a jihar. Yanzu haka babu hanyar sadarwa tsakanin 'yan bindiga da masu basu bayanai na musamman. Ya kuma ƙara da cewa yadda yanzu haka mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su suka zame musu ayyuka a gare su, don haka suka dinga sakin su bayan 'yan sanda sun dage da neman su ruwa a jallo. Kamar yadda Bango ta bayyana, tsaron da gwamnatin ta samar ya ƙara bunƙasa tsaro da birane ta hanyar dakatar da ta'addanci irin garkuwa da mutane, fashi da makami, kwacen motoci, ɓalle gidaje da dai sauransu. Ayyukan jami'an tsaro ya taimaka wurin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali ga ƙauyuka da birane, don yanzu haka 'yan bindiga a firgice suke. Sakamakon ayyukan 'yan sanda a yanzu haka an kama takadaran 'yan bindiga guda 21 da suka addabi jihar, sannan an hallaka biyar daga cikinsu. Ya kuma ƙara da cewa 'yan sanda sun samu nasarar mayar da hare-hare guda huɗu, sakamakon haka 'yan bindiga da dama sun raunata, sannan yanzu haka kuma an kama masu kai musu labarai, an yi bincike a kansu, an kuma yanke musu hukunci. An samu nasarar ceto mutane 200 daga hannun masu garkuwa da mutane, kuma tuni kowa ya koma wuraren 'yan uwansu. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumin sa an tafka kazamin fada tsakanin Boko Haram da 'yan ISWAP, an kashe mutum 24. 'Yan ta'addan Boko Haram sun hallaka 'yan ISWAP guda 24 a Gwoza a ranar Juma'a. Sun kashe su ne sakamakon musayar wuta da ƙungiyoyin biyu suka yi a duwatsun Madara da Gaba. Yayin fafata tsakanin ƙungiyoyin biyu masu gaba da juna, an kama 'yan ISWAP da dama da ransu. 'Yan ta'addan Boko Haram sun kashe mayaƙan Islamic State of West African Province ISWAP guda 24 a duwatsun Madara da Gaba a yankin Gwoza a ranar Juma'a. Lamarin ya faru ne yayin da Boko Haram ɗin suke ƙarƙashin wani kwamanda Aliyu 'Yan Gulde suka yi musayar wuta da mayaƙan ISWAP ƙarƙashin jagorancin wani Abu Asiya a yankin Mai Duwatsu. A yayin rikicin tsakanin ƙungiyoyin masu gaba da juna, an kama mayaƙan ISWAP da dama da ransu. A cewar wasu majiyoyi da suka yi magana da PR Nigeria, rikicin tsakanin ƙungiyoyin guda biyu na ramuwar gayya ne sakamakon harin da 'yan ISWAP suka riƙa kai wa mayaƙan Boko Haram a baya-bayan nan. Haka zalika, dakarun sojojin Najeriya sun daƙile wani harin da 'yan ISWAP suka yi niyyar kaiwa sansanin tubabbun 'yan Boko Haram da ke ƙaramar hukumar Dambo a jihar Borno. Sojojin sun daƙile harin da 'yan ta'addan suka kutsa garin da motoci masu ɗauke da bindiga suka kai. Sahihan majiyoyi sun tabbatarwa da PR Nigeria sun tabbatar da cewa mayaƙan ISWAP sun kai harin a ranar Asabar da yamma a garin. Sansani ne inda aka ajiye tubabbin 'yan Boko Haram tun bayan da suka miƙa wuya suka tuba. Amma ya ce cikin gaggawa aka tura dakarun sojoji wurin suka fatattaki kuma 'yan ta'addan. Wani jami'in soja na sahin binciken sirri ya ce, duk da an daƙile harin 'yan ta'addan a musayar wutar, ba zan iya ƙayyade adadin mutanen da suka mutu ba. Jami'an 'yan sanda a Zamfara sun yi nasarar kama 'yan bindiga guda 69 da masu haɗa baki da su. A ranar Lahadi, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta kama 'yan bindiga guda 21 a jihar. Har ila yau ta kama kuma masu taimaka musu guda 69 sakamakon sintiri da binciken da suka yi a watan Satumba. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ASP Muhammad Shehu, ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau. A ranar Lahadi, rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addaba jihar tare da masu taimaka musu guda 69 duk a cikin watan Satumban nan. SP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda yake lissafo tarin nasarorin da jami'an tsaro suka samu a jihar.
Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Tarkahi. Dan faranta wa mijina rai nakan bashi ɗan mahaifiyata da kanwata, cewar wata matar aure. Wata mata ta bayyana hanyar da take bi don faranta wa mijinta rai. Kamar yadda Madi Brooks ta bayyana yadda take ba mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta, a cewarta takan bashi damar shaƙatawa da 'yar uwarta idan har ya buƙaci haka. Wata mata ta bayyana yadda take ba mijinta damar kwanciya da mahaifiyarta da 'yar uwarta. Madi Bros 'yar Amurka ce, ta bayyana wa mabiyanta wanda suke shafin TikTok waɗanda sun kai kimanin mutum 92,700 dangane da rayuwar aurenta. Matar da mahaifiyarta da mijinta suna rayuwarsu yadda suka ga dama, har ma kanwarsu ma ba su bari a baya ba. A bidiyon da ta wallafa, kamar yadda LIB ta rawaito, ta ce, "Ni da mahaifiyata muna musayar miji a wurin kwanciya, kuma hakan yana da ƙayatarwa ƙwarai da gaske. Kun san dalili? Idan na ji ba zan iya bashi kaina ba, sai in bashi damar ya kwanta da ita. Eh, ni irin matan nan ce da bana bawa mijina kaina sai sau 2 a mako." Ta ce yakan ɗanɗana ƙanwata amma. Madi ta ce har ƙanwata ma takan kwanciya da mijina, kamar yadda ta bayyana bisa rayuwarta. "Idan kana so ka san yadda nake faranta wa mijina, to in bashi damar kwanciya da ƙanwata ne." Wannan wallafar bidiyon ya janyo cece-kuce iri-iri, kamar yadda wani ya tsokaci kamar haka: "Wannan TikTok ɗin shekara 1 ina yin sa, daga yanzu kuma na kama gabana." Duk ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan cakwake ta. Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannan mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Da dumi sa 'yan bindiga sun kashe mutum 19 a Zamfara, ciki har da ƙananan yara, sun kuma ƙone shaguna da gidaje. Akalla mutum 19 ne suka rasa rayukansu bayan da 'yan bindiga suka afka ƙauyukan Kuryar Madora da ke jihar Zamfara. Lamarin ya auku ne ranar Talata, cikin waɗanda suka hallaka har da ƙananan yara, sannan kuma sun bankawa gidaje wuta. Hakan ya auku ne a shekarar ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya kai wa 'yan sandan da ke kan hanyar Shinkafa zuwa Ƙauren Namo da ziyara. 'Yan bindiga sun hallaka mutum 19 ciki har da ƙananan yara, sannan sun ƙone gidaje da shagunan mazauna ƙauyen Madaro da ke jihar Zamfara a daren Talata. Premium Times ta rawaito yadda suka kai farmakin. Wace garin ranar da kwamishinan 'yan sandan jihar Ayuba Elkana ya kai wa 'yan sandan musamman da suke aiki a wuraren hanyar Shinkafa zuwa Ƙauren Namo da ziyara.
Ƙauyen Kurya na Madaro a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Kaura Namoda yake, yana da iyaka da Zurmi da ke Shinkafi, wurin da ta'addancin ya fi yawaita a faɗin jihar. Premium Times ta rawaito yadda wata majiya ta sanarwa da BBC Hausa cewa 'yan bindigan sun kwashe sa'o'i da dama a ƙauyukan suna ta'addancin su, sai da suka saci abubuwa da dama a shaguna, sannan kuma suka sace dabbobi da ke kiwo a gidaje. Wata majiya ta daban, Mustapha Mai Leda, ya tabbatarwa da Premium Times afkuwar lamarin, kamar yadda ya ce: "Mun binne mutane 19 da 'yan bindiga suka hallaka, akwai mutane da dama da suka raunata waɗanda suna nan a asibiti. Cikin waɗanda aka hallaka har da ƙananan yara da mata waɗanda suka kasa tserewa yayin da 'yan bindiga suka kai farmakin." Wata majiya ta daban ta ce 'yan bindigan sun banka wa gidaje 13 da ababen hawa 16 wuta, ciki har da na 'yan sanda. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Muhammad Shehu, ya tabbatar da farmakin, sai dai har yanzu bai faɗi bayani ba akan komai. A wani labari kuma na daban, rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta bayyana yadda ta samu nasarar kama mutane 21 da ake zargin 'yan bindiga ne da suka addabi jihar, tare da masu taimaka musu guda 69, duk a cikin watan Satumba. ASP Muhammad Shehu, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau, inda ya lissafo tarin nasarorin da jami'an 'yan sanda suka samu a jihar. Kamar yadda ya bayyana, sun hallaka shu'uman 'yan bindiga guda biyar da jami'an tsaro suka daɗe suna nema ido a buɗe. Duka duka ne muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sanin mu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Nasaru min Allah, nasara da ikon Allah. Sojoji sun hallaka 'yan fashi guda 394, 'yan ta'adda kuma guda 85 a cikin makonni 3. Hedikwatar tsaron ta bayyana irin nasarorin da rundunar sojojin Najeriya ta samu a faɗin ƙasar nan cikin makonni 3 da suka shuɗe. Hedikwatar ta ce dakarun sojoji sun hallaka 'yan fashi guda 394 tare da 'yan ta'adda 85 a hare-hare daban-daban ta sama da ƙasa da suka ƙaddamar. Hakan nan ta bayyana cewa dakarun sun kwato makamai da dama da suka hada da bindiga ƙirar AK-47 da alburusai. Hedikwatar tsaron Najeriya DHQ ranar Talata ta bayyana cewa jami'an sojoji sun sheƙe 'yan fashin daji guda 394 tare da 'yan ta'addan Boko Haram ISWAP guda 85 a operation ɗin daban-daban da suka gabata cikin makonni 3 da suka gabata, kamar yadda Punch ta rawaito. Hedikwata ta ce an hallaka 'yan ta'addan ne a ƙauyukan jihar Borno, yayin da 'yan bindigan suka gamu da ajalinsu a hannun sojoji a jihohin Kaduna, Kano, Zamfara da Taraba. Muƙaddashin daraktan watsa labarai na DHQ, Brigadier Janar Barnett Onyeuko, shi ne ya bayyana haka a wurin taron manema labarai game da ayyukan sojoji daga 2 ga watan Satumba zuwa 30 a hedikwatar da ke Abuja. Ya ce 'yan ta'adda da 'yan fashi kimanin 105 ne da waɗanda suke haɗa kai da kuma masu garkuwa da mutane ne suka shiga hannu a wannan makon. Ya ƙara da cewa akalla 'yan ta'addan Boko Haram da ISWAP guda 2,783 ne tare da iyalansu suka miƙa wuya ga sojoji a cikin wannan ƙanƙanin lokaci. Onyeuko ya ƙara da bayyana cewa sojoji sun kwato makamai kala daban-daban a hannun 'yan ta'addan da 'yan fashin daji cikin wannan lokacin. A jawabinsa ya ce, duka baki ɗaya an kashe 'yan ta'addan ISWAP da Boko Haram, kuma an kame 'yan ta'adda da waɗanda suke haɗin gwiwa 43 hare-hare daban-daban. An kuma kwato makamai da suka hada da bindiga AK-47, SMG, AK-21 da alburusai. A Zamfara da Kano kuma sojoji sun hallaka 'yan bindiga 47 tare da kame 'yan leƙen asiri da masu tallafa musu da kuma waɗanda suke haɗin gwiwa da dama. Daraktan watsa labarai na DHQ ya bayyana wurare da dama da adadin 'yan fashi da 'yan ta'adda da jami'an sojoji suka sheke a cikin makonni 3, kamar yadda Punch ta rawaito. Duka duka ana muke zuwa muku da ƙarshen wannan labari. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. An cafke kasun gurmin dan bindiga da ya addabi jihar Zamfara. 'Yan sanda a jihar Zamfara sun kame wani kasun gurmin dan bindiga da ya addabi jihar Zamfara, an kuma kame wasu 'yan bindiga sama da 21 tare da shahararren kwamandan nasu da aka kame. A halin yanzu, 'yan sanda suna nan suna gudanar da bincike akan ayyukan 'yan bindiga. Ayuba Elkana, kwamishinan 'yan sanda a jihar Zamfara, ya ce rundunar 'yan sanda ta cafke wani kasun gurmin kwamandan 'yan bindiga mai suna Bello Rugga, Zakibul ce ta rawaito. Elkana ya bayyana haka ne a ranar Asabar yayin da yake gabatar da wanda ake zargi da kwamanda ne tare da wasu mutane 21 da ake zargin 'yan fashi da makami ne a Gusau.
Ya ce an kashe wasu 'yan bindiga biyar a wani sumame da aka ƙaddamar a ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. A ranar 1 ga watan Oktoba ne 2021, 'yan sanda masu dabarun yaƙi da 'yan ta'adda a kewaye da Gummi sun yi aiki da rahoton bayanan sirri da suka samu, sun kai hari gidan Bita Malanjara da ke dajin Kagara, suka kama wani kasurgumin kwamandan 'yan bindiga Bello Rugga, wanda ake zargin ya kasance kwamanda ne ga wani shugaban 'yan ta'adda da ake nema ruwa a jallo wanda aka fi sani da Turji. Rugga shine ke kula da Gummi, gidan Bita, Malanjara da Kagara da ke ƙaramar hukumar Gummi ta jihar. Ya shirya jerin hare-haren a yankin wanda ya kai ga kisan gilla ga mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, tare da yin garkuwa da wasu da neman kuɗin fansa. Elkana ya ce waɗanda ake zargi yana da 'yan bindiga da yawa a ƙarƙashinsa a lokacin da aka kama shi. Ya ƙara da cewa an ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 daga hannunsa. A cewar wanda ake zargi a halin yanzu yana hannun 'yan sanda ana gudanar da bincike. Ya kuma ƙara da cewa an kama wasu mutum biyu da ake zargin sun haɗa baki da 'yan bindiga yayin da suke kai musu manyan kayayyaki na miyagun ƙwayoyi, buhun tabar wiwi da man fetur zuwa sansanin 'yan bindigan. Ya ce 'yan bindigar da aka kashe a yayin farmakin su ne ke kai har-haren da dama a sassa daban-daban na jihar, musamman ma a yankin sanatan Zamfara ta Yamma. A wani labari kuma na daban, rundunar 'yan sanda a jihar Katsina ta cafke wasu mutum 13 da ake zargin na da hannu da fashi da makami da satar shanu, garkuwa da mutane da satar makamai da kuma ta'addancin kan 'yan jihar da ba su ji ba ba su gani ba. Jami'an hulɗa da jama'a na 'yan sanda a jihar Katsina, Gambo Isa, ya bayyana haka nan Daily Nigerian ce ta rawaito. Mr. Isa ya ce kamun waɗanda ake zargi ya kasance wani ɓangare na nasarori da rundunar 'yan sanda ke samu a jihar ta baya-bayan nan da ci gaba da yaƙi da miyagun laifuka da masu aikata laifuka a jihar. A cewarsa, 'yan sanda a Katsina sun samu nasarar tafke wani matashi ɗan shekara 30 da ake kira da ɗan Oka na ƙauyen Sabaru, ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, wani sanannen ɗan bindiga. A lokacin da ake gudanar da bincike, wanda ake zargin ya amsa cewa yana ƙarƙashin ikon wani mai suna Ciyaman ne, wani sanannen ɗan bindiga da ke ɓoye a cikin dajin Zamfara. Ya furta cewa yana da hannu a hare-haren da aka kai unguwar Dodo na ƙaramar hukumar Tsafe ta jihar Zamfara, inda 'yan fashi suka faffasa shaguna, suka saci kayan abinci da sauran kayayyaki. Wanda ake zargin ya kuma ambaci wani ciyaman ɗin unguwarsu da sauran mutane a cikin waɗanda suke tare da su. Duka duka nan muke zuwa muku da ƙarshen wannan shiri namu na wannan lokacin. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a shiri na gaba. Sai an jima.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Yanzu yanzu 'yan bindiga sun kona mutum 10 da ransu, sun kuma yi wa mutum 15 yankan rago a jihar Neja. 'Yan bindiga sun afka wasu garuruwa a jihar Neja, sun kuma tafka mummunan ta'adi. 'Yan bindiga sun kona mutum 10 da ransu, sun kuma yanka wasu, sannan sun sace mata. Jim Jagaba, sakataren karamar hukumar Munya, ya maganta akan mummunan harin. Wasu mutane da makamai da ake zargin 'yan fashin daji ne sun kona mutum 10 da ransu a garin Cikuywa da ke mazaɓar Sarkin Fawa a ƙaramar hukumar Munya ta jihar Neja. 'Yan bindigan sun kuma sace mutane bakwai yayin harin, kamar yadda Sahara Reporters ta rawaito. Rahoton na Sahara Reporters ya ce sakataren karamar hukumar Munya na jihar, James Jagaba, ya ba da labarin abin da ya faru, inda ya kira shi da mummunan lamari. Ya kara da cewa 'yan bindigan sun kuma tafi ƙauyen Shafi a mazaɓar Sarkin Bawa, inda suka yi wa mutum bakwai yankan rago yayin da sauran mutanen suka tsere. Ya kara da cewa sun kuma kashe mutum bakwai a Gwagwafi. Ya ce 'yan bindigar sun ƙone gidaje da dama yayin da suka kona mutum 10 da ransu, sun kuma sace mata bakwai, sun yanka wasu. A hanyar su ta zuwa aika-aikar sun haɗu da wasu mutum biyu da abin hawansu ya lalace, sun kuma tsaya sun kashe su, sannan kuma suka kona motarsu, yayin da hakan ya ba wa wasu mata guda uku damar guduwa daga hannunsu, sannan su kuma suka yi awon gaba da bakwai. Mun samu labarin abin da ya faru ne daga bakin mata ukun da suka tsere, kuma har yanzu babu wacce take cikin hayyacinta. An gano cewa 'yan bindigar na cin karensu babu babbaka saboda an toshe hanyoyin sadarwa da aka yi da ya shafi sassan wasu garuruwa. James ya ce, an faɗa mana an yi ƙoƙarin sanar da jami'an tsaro, amma hakan bai yiwu ba saboda babu layin sadarwa na ƙaramar hukumar Manyo tsawon kwanaki. Mutane da dama ba su samu damar sanar da jami'an tsaro ba ko kuma wata ƙaramar hukuma da take kusa da su. A ƙaramar hukumar kuma saƙon bai zo mana ba da wuri ba, don haka ba mu iya samun jami'an tsaro ba. Duk da muke zuwa muku da wannan ƙarshen jawabi nasu, ku danna subscribe, kana ku danna ƙarar sanarwa domin kasancewa da mu a wannan sabon shirin. Sai yanzu.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a
Tsohon sarmayin amarya ya aike sabon angon ta hotunan ta na lalata, aure ya mutu a daren farko. Tsohon sarmayin ya haddasa mutuwar auren tsohuwar budurwarsa a daren ɗaurin aurenta. Angon ya miƙa wa amaryar tasa takardar saki ana cikin shagalin biki. Amaryar ta ce ta yi watsi da tsohon sarmayin nata ne saboda ta gano ba su dace da juna ba. A daren farko aure ya mutu yayin da ake tsakiyar shagalin biki, lokacin da ango ya samu saƙon hotunan amaryarsa tsirara wanda tsohon sarmayin ta yi mata a shekarun baya kafin su haɗu. Shafin Lisa ya rawaito cewa ana tsaka da shagalin bikin ne ya samu wasiƙa ta katin memori da wani ya turo masa yana zargin amaryar tasa da mutuniyar banza. Hakan ya sa angon ya harzanta ɓallewa da kallon abin da ke cikin memorin. Angon ya shiga ɗaki inda ya gano wani tsohon sarmayinta ne ya aiko da saƙon cike da hotunansa na biɗala.